Shiga, za mu iya zuwa mu canza abin da muke so mu canza. Misali, gashi nan an sa mana "Thank you for your message, we are away and cannot respond right now." Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Kafin mu shiga zuwa gabatar da shi kansa wannan tutorial, kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon, insha Allah za mu kawo muku abin da ya shafi abubuwa ne da suka shafi Facebook, saboda da yawa zaka ga mutane suna yi tambayoyi. Dan yanzu haka akwai wanda ya tambaye ni ta yadda ake sanya wato ainihin auto reply, ta yadda ake sanya auto reply a Facebook kenan. Misali, zaka ga ka yi wa mutum magana ta inbox, misali, za ka ga nan take an yi ma reply, kuma ko da a ce wancan din baya online. Ok, to yanda ake haɗa wannan abu, ku bi mai zuwa cikin bidiyon. To amma kafin in mu fara bidiyon, ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, sannan kai like na bidiyon, kai share ɗinsa domin sauran yan uwa su amfana. Ok, to kai tsaye mu fara bidiyon. Ok, to yayin gudanar da wannan shi kansa tutorial da zamu yi, ba mu buƙatar a ce sai mun yi wani amfani da application da ya wuce application ɗin Facebook, saboda yawa da yawa za ku ga wani abu ba zai yiwu ba sai an haɗa da wani application ɗin. To wannan bai zama lallai dole sai ka haɗa da wani application ɗin ba. Za ka iya shiga cikin account ɗinka na Facebook, misali, ka canja abin da kake so ka canza. Yanzu idan muka zo nan, za mu zo ɓangaren pages. Misali, ga page mu na Jabeery TV kenan a Facebook. Kana da damar da zaka je kai follow ɗinsa, sannan ko kai liking domin samun dukkanin wasu abubuwa da muke ɗorawa a ciki. Yanzu idan ka duba, zaka ga akwai abubuwa da muke ɗorawa a ciki, abin da ya shafi YouTube channel ɗinmu da dai mu haka abubuwa makamantansu. Ok, to kai tsaye idan kana so ka yi wato ainihin saita wannan abu, hanyar da zaka bi hanya ce mai sauƙi, saboda da yawa yanzu ni kaina idan ka zo kai min magana a inbox a cikin wannan page namu da kuke gani, za ku ga nan take an yi ma reply da wani abu daban. To kai tsaye ta yadda ake saitawa shine, yanzu misali idan ka shigo cikin pejin kamar haka, ya buɗe ma. Ok, to ga wata alama ta saitin daga nan sama, sai mu taɓa ta kamar haka. To bayan mun taɓa ta, abu ne mai matuƙar sauƙi wajen saita wannan abun. Zai baka dama nan ga general setting, ga messaging, ga notification, ga WhatsApp, ga page rules, ga people and the other pages, ga shi nan kuma page support, ga kuma top fan. A yanzu abin da zamu yi shine sai mu taɓo na biyu kenan, wajen da aka sa messaging. Idan muka taɓa wajen da aka sanya messaging, a nan wajen zai bamu dama mu canza abin da muke buƙata mu canza, saboda su sun bar shi ne a matsayin turancin da suka sanya masa, sannan kuma yana kashe. Kai kuma idan ka zo zaka kunna wannan makunnar kamar haka. Gashi nan instant reply, nan da nan shaf shaf kenan a yi ma wato ainihin reply. Respond to the first message someone send you page in your messenger, nan kenan kamar haka da kuke gani. Can you customize your message to pay hello, give them more information about your page? To nan zaka iya rubuta abin da ya shafi pejin ka, misali abubuwan da kake yi. A zaka iya rubuta a barka da zuwa pejin kaza kaza, shafi a pejin da yake gabatar da abubuwa da suka shafi kaza kaza. To abin da zaka rubuta kenan. To amma ni kamar yadda na gani, ko in ce kamar yadda na rubuta a nawa, idan ka yi min magana ta inbox kenan, zaka ga abin da ka sa daban, ko in ce zaka ga abin da na rubuta a ciki. To yayin da zaka sanya naka, sai ka zo wajen da aka sa instant reply ɗin nan kamar haka, sai ka kunna shi, sai ka zo nan wajen kamar haka. Za ka tsince shi mai yiwuwa da wani turanci na daban. To sai ka goge duk abin da ka gani a ciki, sai ka rubuta abin da kake buƙata da yaren da ka ga za ka iya jinsa. Misali, ka gan shi nan, gashi nan dukkanin bayanan da na yi a nan za ka rubuta su. Bayan ka gama rubuta abin da za ka rubuta, sai ka taɓa save a nan wajen kamar haka. Ok, kana taɓa save zai dawo da kai nan farko. To sai kuma abu na biyu shine away message. When your away message are on, your page is away and send away message in messenger. Nan misali shine abin da zaka sanya shine greeting message kenan, misali ko mu ce mun gode da ziyartar shafinmu na kaza kaza kaza. Yanzu misali idan muka zo, za ku ga gashi nan da turancin kamar haka. Idan muka shiga, za mu iya zuwa mu canza abin da muke so mu canza. Misali, gashi nan an sa mana "Thank you for your message, we are away and cannot respond right now." To kawai kai tsaye sai mu zo, misali idan muna so mu gabatar da abubuwan mu ne da Hausa, misali sai mu goge wannan abin gaba ɗayansa. Ok, gashi nan mun goge shi gaba ɗaya. To yanzu abin da za mu yi, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Yanzu misali, ok, yanzu bara mu rubuta kamar haka da kuke gani.
Ok, yanzu kamar haka da kuke gani, gashi nan mun rubuta cewa mun gode da ziyartar channel ɗin a shafin mu na Jabeery TV. Misali, bari dan gyara nan wajen kamar haka. To amma za ka ga sun baka damar adadin characters da za ka yi amfani da su, kada su wuce 200 da wani abu. To kawai sai mu taɓa saving a daidai nan wajen. To bayan ya tura ma wancan, to za ka ga ya tura ma wannan daga baya kan cewa mun gode da ziyartar shafin Jabeery TV a Facebook kenan misali, ya danganta da duka abin da ka rubuta. To kawai kai tsaye sai ka kunna wannan alama din nan, shi ma sai ka kunna shi. Idan kana buƙatar wata tambayoyi da kake so ka yi a ciki, sai ka taɓa nan wajen domin kai adding na question ɗin da zaka damu dama ka rubuta, ko in ce ka yi wato ainihin abu nan. Idan ka lura, zaka ga duk wanda ya mu magana, zaka ga an ce zaki yi subscribe a Jabeery TV. To sai ka taɓa amsar a gaba, sai ka rubuta amsar a gaba, zai zama na cewa eh, zan yi, ko kuma dai wani abu makamancin haka. Ga wani wanda aka sa add question, sai ka ci gaba da yin adding ɗin question ɗin da kake buƙata. Ok, to kai tsaye wannan ita ce hanya da zaka yi sai ta wato ainihin auto reply a shafinka da Facebook, ta yadda kowa idan ya zo zai ga wannan wato ainihin auto reply ɗin ya bayyana masa a yayin da ya ma magana ta inbox kenan. Idan ya zo na misali, bara mai views as misali, idan ya shigo cikin pejin ka kamar haka, gashi nan zaka ga an ce ma "Write something on the page." To da zarar ya taba nan ya yi rubutu ko kuma ya taba send a message, to za a tura masa abin da ka rubuta a can away message din. Ok, to ina fatan kowa ya fuskanta. Kada ka manta kai like na bidiyon, sannan kai fiya a sharing ɗinsa domin sauran yan uwa su amfana. Ok, mun gode, mun gode da ziyartar channel ɗin Jabeery TV. Kada ku manta ku shigo zuwa cikin wannan page namu domin ku yi like na bidiyon, ku yi follow na wato ainihin pejin domin samun abubuwa da muke kawo muku a cikinsa. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.